Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To, bisa ga wannan suka rarraba mu. Duk wata tsohuwar ƙungiya da kuka sani an taɓa yin ta a duniya, to yau an yi modernizing ɗinta, an shiga cikin ɗakin bincike, an ɗauki littattafan musulunci, an yi amfani da wasu orientalist waɗanda aka turo cikin ƙasashen musulmi suka yi karatun musulunci har suka zama professors. An turo su sun karanci musulunci, za a ba su dukkanin kayan aiki su zauna su yi ta bincike, duk wata tsohuwar ƙungiya su ƙwaƙwalo ta. Sa'annan ƙasar Amerika da ita Majalisar ta Ɗinkin Duniya su fitar da kuɗi, su fitar da duk wani abu da ake son fitarwa, su bayar, su ga cewa sun tado da wannan tsohuwar ƙungiyar domin su raba kan al'ummar musulmi, su kawo gaba da faɗa kuma tsakaninmu. Kun ga Khawarij, tuna an fitar da Khawarij, suna nan suna ta kashin mutane da sunan jihadi. Sa'annan an fitar da Rafida, Shi'a, suna nan suna ta fafutuka ko ina a duniya. An yi revolution a ƙasar Iran, wanda duka Amerika ita ke da alhaki wannan revolution, da hannunta aka yi shi. Duk wani fada da kaji tana yi da ƙasar Iran da sauransu, fada ne na da gangan, sun san abin da suka shirya. Sa'an nan ga ƙungiyoyi nan daban-daban, waccan ƙungiya, wannan ƙungiya, waccan ƙungiya, ga sunan daban-daban, sun tado da ƙungiyoyin musulmi ko ina cikin ƙasashen musulmi. Sai faɗa muke da juna, muna ta ƙoƙarin kafurtar da juna, ana ba mu makamai muna kisan junanmu ko? Sannan ƙarfin wa'azinmu, maimakon mu yi kira ga waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci, yanzu an juyar da alƙiblan mu, faɗa muke da juna. Yau wannan malamin ya faɗi, gobe wancan ya ƙaryata. Kullum biyar diga-digan juna ake yi, ina ne wane ya kuskure, a zo a fallasa shi cikin jama'a, wanda yake duka wanda yana cikin sharrin su. Don haka babu wata mummunar aƙida face sun tadda wasu mazaizai, sun ba su kuɗi, sun ba su bakin na komai ake buƙata, sun ɗaure musu gindi domin su yaɗa wannan fahimtar. Murji'awa ma yau ga sunan sun yaɗu ko'ina, su ne ke ta yawa a ƙasashen Turai. Musulma ce, amma kuma dibi jikinta, ta yi shiga irin ta arna, bata damu ba. In kai mata magana ta ce ai imani cikin zuciya yake. Musulmi ne za ka gan shi da kai kamar dambu, ka gane shi da sarƙa, ka gane shi da abin yasa abin hannu haka mundaye ya sami, ka gane shi ya shiga irin ta arna, wanda da zai mutu a kawo gawar ana cigiya, musulmi ta ku ce, da duk masallacin da aka nufata da wannan gawar za su rufe ƙofa su ce a'a, ba namu ba ne, a yi coci dai. Bai da kama da musulmi. In ka tambaye shi sai ce maka imani cikin zuciya yake, imani cikin zuciya yake. Ga sunan cikin ƙasashen musulmi, ga mata nan cikin social media suna ta batsarsu, suna ta abin da suka ga dama. In ka yi musu magana su ce musulunci cikin zuciya yake, musulunci cikin zuciya yake. Ga wasu nan sallah ma ba su yi, in ka yi magana musulunci cikin zuciya yake. So duk wata mummunar ƙungiya tana da manya-manyan da aka sa su zo su kafa ta, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira da du'atun ala abwabi jahannam, makiraya akan ƙofofin jahannama. A ruwayar Muslim, hadisi na 1847, aka ce ya Rasulullahi, sifhum lana, ka siffanta mana su. Annabi ya ce hum rijalun, mazaizai ne, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukata ne irin na shedanu. Zukatansu da za ka fitar da zukatan ɗiyan Iblis shedannu, ka fitar da zukatansu, iri ɗaya ne, zuciyarsu irin ta ɗaya da zuciyar ɗayan Iblis, amma fi jismani insan, cikin jiki irin na ɗan adam. Don haka agulu ne da kan zabo, ungulu ne da kan zabo.
Shedan ne da jikin ɗan adam, ko ɗan adam ne da zuciyar shedan. To irin waɗannan mutane ana ta turo su, suna zuwa da bashin bashin na musulunci daban-daban. Akwai waɗanda ma ke ganin cewa kai kana musulmi ma, saboda liberty ɗin da kake da shi, kana da damar ka yi criticizing na Islam, irin su Salman Rushdie, waɗanda suke ganin ma kana iya ka yi criticizing ɗin Ƙur'ani, ka faɗi aibin Ƙur'ani. Ga sunan irin su Wafa Sultan, waɗanda ke ganin cewa kana iya ka zagi Annabi ma kuma kana nan cikin musuluncinka, kana iya ka zagi Allah kuma kana musulmi, kana iya ka zagi manzon Allah kuma kana cikin musulunci. Sannan yanzu haka cikin Najeriya akwai masu ganin cewa ma in ka zagi manzon Allah komi ba a yi ma. In ka zagi manzon Allah ka zagi banza. Wai ai kafirai sun yi ta aibanta manzon Allah, su ce ya ayyuhal ladzina zila ilaihi zikir innaka lamajnun, cewa ya wanda aka saukan ma ambato, kai mahaukaci ne. Ai kafirai sun ce ma Annabi mahaukaci. To kuma sun ce ma Annabi mahaukaci, kuma ba a ce su yi laifi ba, ƙyale su aka yi, ba ya musu komai ba. Don haka wanda ma ya ga dama sai ya zo tsakiyar unguwarku ya aza hannu bisa kai, ya riƙa microphone ya tattake, ya kwaɗa ma Annabi mummunan zagi. Iyaka ka gyara hamma kawai, ka ƙara juya ka gyara kwananka. Amma idan ka zagi mahaifin shi, yanzu na kai ka kotu fa, ya ce ka zage shi, you abuse him, amma kana da maka ɓaci Annabi Muhammad. Kuma da Hausa yake magana, har kasusuwa ya yi. Ya ce ai wannan maganar ta cewa wanda ya zagi Annabi a kashe shi, su Alƙadi Iyad su ƙaƙaro ta cikin Ashafa. Hadisan da suka zo ake kafa hujja da su duk da'ifai ne, kaza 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 kaza. Germany aka zauna aka yi meeting ɗin, aka gano hadisan da'ifai ne. Waɗanda suka gano hadisan da'ifai ne babu mai imani cikinsu, babu wanda ya taɓa shaƙa ƙamshin musulunci cikinsu. Su ne suka gano haka, yanzu suka dawo kuma su suka yi musu jarhuwar ta'adil. Yahudawa ne suka yi jarhuwar ta'adil, irin su Muhammadu ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri, sun ce duka 'yan iskan mutane ne. Irin su Yahya ibn Ma'in mutanen banza ne kamar yadda suke faɗi. Irin su Imamul Bukhari su ne matsalar musulunci. Sannan sahabban Annabi irin su Muawiya ibn Abi Sufyana su ne matsalar musulunci, su Anas ibn Malikin, su Al-Mughira bin Shu'ba, su Abu Huraira ad-Dausi da makamantansu. Kafiri za ka samu suna ne Joseph, wai shine zai zaunawa cikin malaman musulunci ta ce ma ya fitar ma na kware da waɗanda ba na kware ba. Ai ya fara da kanshi ko? Su Imamu Malik da sauransu duka an yi kace-kace da su, a nuna ba mutanen kirki ba ne. To dole sai sun kakkasa mu, sai muna ƙungiya-ƙungiya, sa'an suke samun sa'anmu. Shi ko Allah wani ɗinmu yake ta yi, kada mu zama ƙungiya-ƙungiya.